Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata da kuma waɗanda ake shirin fafata. Dan kamar da ka sani, a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya akwai wasa gagarumi da aka fafata wanda an yi ba ta kashi a wannan wasa tare da yin kare jini biri jini tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu, Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Alhajin Allah, an ba da wuta a wannan kara, an yi ba ta kashi ƙwarai da gaske tare da yin kare jini biri jini. A ƙarshe kuma babu ƙungiyar da ta tsira da abin da take buƙata a wannan wasa. Sai dai za a karkare wasan a watan Afrilu a filin wasa na Wanda Metropolitano. Dole mu tsinduma cikin wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, mu ga yadda aka yi ruwan ƙwallaye, yadda aka yi fafutuka ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa, mu kuma yi bayanai tare da duba na tsanaki dangane da kalaman mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan gasa na cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya, bayan ƙungiyarsa ana iya cewa ta yi faɗuwar guzuma a ƙarshen wannan wasa, ta ba da sakamako wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Kafin nan kuma, ko in ce bayan nan, za mu dubi karawar Southampton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea ta da kan matakin nasara, ta taka rawar gani a wannan karawa, amma inda alaman tambayan take a halin yanzu shine akan ɗan wasa Cole Palmer. Menene matsalan Cole Palmer a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea? Za mu yi duba na tsanaki shi ma dangane da wannan bayani ko shakka babu. Kafin kuma mu tsallake, sai mu dubi jerin wasanni da za a fafata. Manchester City da Tottenham, yayin da a gasar ajin Premier duka Manchester United za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town. A gefe guda, fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ƙasar Ingila, Arsenal da Nottingham Forest. A gefe guda, Liverpool ita ma tana nan za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United duka a ranar Laraban nan. Ba za mu manta da gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya ba, Real Madrid tana nan tana dakon ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Sociedad a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allahu idan ka kasance tare da ni domin ganin cewa mun warware abubuwan da suke ci gaba da faruwa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Kafin mu je ko ina, dan ka sani dama karawar Barcelona daga nan za mu fara ƙwarai da gaske, amma akwai saƙonni daga sassa daban-daban da suka shigo. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tun a hutun rabin lokaci, Allah ya da rabon mu ne a sususu. Magana ta gaskiya, muka samu sakonnin mu ƙwarai da gaske daga sassa daban-daban. Yau akwai sako da ya shigo daga hannun Habibu Kaura na Barcelona, wanda tabbas ya turo sako ya ce ayi bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a hutun rabin lokaci. Baban gida Didi da kan ma kai tsaye ke bayanin sa shi kan dan wasa Pau Cubarsi yake buƙata. Alhaji Aliyu Sale Mahuta Gombe shi bai haƙuri ba. Ƙwallayen ya haɗa gabaki ɗaya cefane su da na Atletico Madrid a hutun rabin lokaci da na Barcelona. Kaga ƙwallaye biyar kenan jimilla gabaki ɗaya a daidai wannan gabar. Muna godiya da sakonnin ku 100% a daidai wannan lokaci kuma a daidai wannan gabar. Amma fa Barcelona ta yi faɗuwar guzuma a daidai lokacin da magoya bayan da suke tsammani cewa sakamako ya samu a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. To menene abin da ya faru a wannan wasa? An yi ba ta kashi. Babana, an buga ƙwallo a wannan wasan. Duk da Sani Finisha na Real Madrid ya ce wai ai dama na faɗa za a yi ruwan ƙwallo a wannan kara. Mamamu shi ma wanda ya kasance shine wakilin sarkin yaƙin Real Madrid a ƙasar Libya, shi ma ya ce ƙwarai da gaske za a yi ruwan ƙwallaye tun kafin ma a shiga wasan. Na ce to shikenan, duk dai sun gaskata bayanin mu a daidai wannan gabar na ruwan ƙwallaye da za a wannan kara. Amma fa an yi ƙwallo. Na gaya maka an fafata wasa ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. A ko ina ne aka tambaye ka me yasa kake kallon ƙwallo, kace irin wannan wasan shine abin da yasa kake kallon ƙwallo, musamman idan kai ba dan ƙungiyar ƙwallo ba ta Barcelona ba ne, saboda baka da takaici ko na minti guda sai daɗi da kaji. Kuma a ce kai iri na ne, ba ruwanka, duk wanda ya nasara damuwarsa, duk wanda ya ma damuwarsa, magana ta riga da ta kare. Amma jerin yan wasa guda biyu a cikin sansanin Barcelona wanda dole ne mu ce sun taka rawa, Lamine Yamal da ɗan wasa Pedri, kai har da Pau Cubarsi, duk sun shiga cikin wannan lissafi ƙwarai da gaske a cikin sansanin Barcelona. Wai wannan Yamal ɗin shine aka ce ba shi da lafiya ko? Kamar shine aka ce wai matsalar menene ya same shi, kafarsa ta jini, ba zai iya buga wasa ba sai an jira mintin ƙarshe a haka. Wannan yanzu to yayi kenan in har yana da cikakkiyar lafiya yayi kuma atisaye ta yanda ya dace? Dan ka san Hansi Flick ya tabbatar da cewa dan wasan sai sun jira sun gani sansanin atisayensa na ƙarshe kafin su yanke hukunci a kansa. Amma kafin wannan wasa ya ce yaron ya murmure kuma ya shirya tunkaran wannan karawa. Gaskiya ya nuna bajinta ko shakka babu a wannan wasa ƙwarai da gaske. Kai tun kafin a je ko ina wannan wasan ya tabbatar maka da cewa akwai rikici a cikin sa. Mintuna 5 na farko zuwa 6 ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ta zira ƙwallaye biyu. A nan ne kuma aka fara ƙwallon. Barcelona a wannan lokacin ko na minti guda bata ma haƙura ba tukuna. Yawwa, bata ma fara wasan ba tukuna. Bata ma ɗauki nazarin cewar an riga an tashi a wannan wasa ba. Martanin da suka mayar ya burge ni gaskiya.
Saboda sun taka rawa wajen mai da wannan martani. Ka gane kowace ƙungiya ta samu lokacin da ta taka rawa a wannan kara, amma na Barcelona ya fi tsawo. Kuma ita ce ƙungiyar da ya kamata a ce duk ya digirin tsi ta tsira da abin da take buƙata a wannan wasa, sakamako a gidanta. Akalla ko ƙwallo ɗaya ne da shiga zagayen wasa na gaba da shi a hannunta, ya zama da cewa tana da wani rinjaye akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Amma bata iya ta riƙe haka ba. Kafin mu je ga wannan mataki, ka gane ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico mun sani tare gida suka iya. Sun yi ƙoƙarin tare wannan gidan, amma da Yamal ya ankara sun ɗaɗɗaga kafa sun fito na minti kaɗan sai ƙara sauri wasan da Barcelona take buga. Yana karɓan ƙwallo yanke hukuncin ba wa ɗan wasa Jules Kounde. Jules Kounde bai ɓata lokaci ba ya saro ta ga Pedri shi kaɗai aka samu ya gara wannan ƙwallo a zare. Nace kaga jan wuya. Magana ya riga da ya ƙare ƙwarai da gaske, lissafi ya kankama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kuma ni tun da na kalli wannan lissafin ma jikina ya bani kai, wannan tun atisa aka gwada musu. In har kuka ga Atletico sun ɗaga kafa ku yi sauri kawai a saka ƙwallon cikin hanzari. Kuma ka san dama bambancin yaro da babba kenan a ƙwallo ba. In har yaro ya zo buga da babba duk iya tare gidansa, akwai saurin da babba zai nuna wanda yaro bai isa nuna irin wannan sauri ba. Bambanci kenan tsakanin ƙananan 'yan wasa da kuma manyan 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa, ko shakka babu. Bayan nan Atletico sai ta faɗuwar guzuma ita ma ina ga maka. Ƙwallaye guda biyu iri ɗaya a bugun kusurwa da Rafinha yake sarowa tawagar 'yan wasan Barcelona, 'yan wasan ta suna dasa wannan ƙwallo a raga da ka. Inigo Martinez ya dasa tasa, Paco Barsi shi ma dasa tasa, kanka ankara Barcelona ta shiga gaba da ci 3-2 a wannan wasa. To a nan kam shine biki ya ƙara kankama a cikin sassanin Barcelona, ko shakka babu. Suka riƙe ƙwallo, suka mamaye wannan wasa, aka shafa roba ina gama. Sun taka rawar gani a waɗannan mintuna 45 na farkon bayan waɗannan ƙwallaye biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ta zara. Amma a waɗannan mintuna 45 ɗin ka kalli damammaki guda biyu da ɗan wasa Ferran Torres ya zubar. Wani faɗan ƙwallon sani na kowa ne fa, bayan da iya dole ya ɗauki ɗan ƙwallon sa ne kawai. Dole ne. Yawa zan ƙwace Frenkie don yanzu dan na ga yana bala'i. Zan mayar Muhammad Marwan abin sa kawai shikenan. Amma ina faɗa maka gaskiya, wannan ɗan wasa Ferran Torres ɗin gaskiya akwai matsala. Saboda irin waɗannan lokuta su ne lokuta masu muhimmanci da ake buƙatar sakamako. Tabbas Lewandowski na buƙatar hutu, amma ta za ka samu irin waɗannan manyan damammaki guda biyu daga buhu sai tukunya ka gagara zira ƙwallo guda ɗaya ta ƙaraga. Magana ta gaskiya bai iya zira ko ɗaya daga cikinsu ba. Gaskiya samu matsala ko shakka babu a cikin wannan sansani da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayan hutun rabin lokaci, Barcelona ta ci gaba da lallaɓa wannan wasan saboda tana yunƙuri na ganin cewa ta samu sakamako ta hanyar da ya dace a wannan karawa. Kuma lissafin ta shine daga zarar ta ƙara ƙwallo ɗaya in an shiga lissafin matakin 4-2 shikenan. Wasa ya riga da ya ƙare, kuma dama haka lissafin yake. Da Yamal ya shiryo tsiyarsa, kai malam, Yamal ɗan ƙwallo ne in ga maka. Kai ko ɗan adawa zai ga maka yana so a bawa Yamal ƙwallo saboda yana tunanin shi kaɗai ne zai sa shi ya ji daɗi, shi ne zai sa abubuwa su faru a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na ga maka. Ni na kallon wannan wasan da aka daga hutun rabin lokaci sun fi mai da hankali wajen buga ƙwallon ta ɓangaren Rafinha. Nace kai da Allah me za mu da Rafinha, ku ba da ƙwallo wa Yamal. In Rafinha kuke so a ba zai samu Rafinha ya bashi ƙwallon. Yaron nan ƙwallo yake bugawa. Yadda ka san ba shi ba ne aka ce wai yana fama da jinyan da zai tilasta masa ya rasa wannan karawa in ga maka. Kai malam, Yamal dan ƙwallo ne ko shakka babu. Wannan Galan ne ko menene sunansa, Javi Galan, ina ga wannan har haƙuri ke bashi a wani mataki yana kai ka ƙyale ni. Irin rashin tarbiyyar da muke so kenan yaron ya dinga nunawa Jamil bi Adam. Yaron nan ya taka rawar gani a wannan karawa. Aka cire Javi Galan aka sako Ronaldo. Sai da ya saka Ronaldo ma ci to shikenan. Bari in gwada maka Diego Simeone canjin da kai ma aikin banza ne. Ya lissafa Ronaldo ya wuce. Ya sallami ɗan wasa Robert Lewandowski ƙwallo ta huɗu a raga, lissafi ya kankama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ina ga maka. Yaron na ga maka ana ƙwallo fa kai kanka so kake a bashi ƙwallo kaga ya yanki mutum ɗaya biyu, a ya saka wannan osti a nan, ya sa wannan, ya sallami wancan, duk wasu ƙwallaye ma kafin su zo wurin sa yanke hukuncin abin da zai da ƙwallo sai kaga kaman a tunani ya abin da zai da ƙwallo. Yamal yana ƙwallo, magana ta gaskiya. Kuma kada ka manta fa yaron nan gabaki ɗaya shekararsa 17 ne. Nan da shekara ta 2035 Lamine Yamal shekararsa 27 kenan, yana murza leda kuma yana nan insha Allahu. Yawa su menene sunansa Saje Fulka na Real Madrid da kuke masa addu'an banza ba amin ba, ta koma kan naku shine kawai abin da za mu ga muku. Amma yaron nan in ga maka yana taka rawar gani a duniyar ƙwallon kafa, kuma in dai ka kalle shi ka san cewa yana da hatsari a ko ina ne ƙwarai da gaske. Kai Barcelona daga nan abin da na yi tsammani daga gare ta shine kawai ta riƙe ƙwallo shikenan. Ta riƙe ƙwallon fa na wasu 'yan takaitattun lokuta.
Dan akwai lokacin da aka je ma 'yan wasan Barcelona sun riƙe ƙwallo, magoya baya suna musu ihu ne, suna taya su kawai. Ana ƙwallo an aba wannan ai eh aba wannan ai eh, haka nan aka ci gaba da gara wannan wasan ana buga ta tsakanin Barcelona da Atletico Madrid. Daga nan kai ma ka san cewa lissafi ya riga da ya kare, 'yan adawa sun yi daren banza. Kwarai ku da gaske haka ake gani a wannan mataki da Barcelona take jin ragamar wannan wasa da ci 4-2. Bayan ba a san cewa akwai rikici da ke tafi ba. Akwai rikici da ke tafi a gaban ƙungiyar. Lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a minti na 84 da aka zira mata ƙwallo da Llorente ya warware ƙwallo ɗaya, aka kai matakin 4-3. Nan ne tunanin cewa to za a riƙe ƙwallon yanzu sai a lallaɓa wasan, a nuna haƙuri da juriya, a nuna ɓangaren wato tsaron baya na gida tabbas lissafin yana nan da kyau a cikin sassanin ƙungiyar. Abin da ne tsammani kenan, amma ɓangaren tsaron baya suka yi faɗuwar guzuma, amma ba ɓangaren tsaron baya su kaɗai ba, tawagar Barcelona gabaki ɗaya ne zan iya ce maka sun yi faɗuwar guzuma a wannan kara ko shakka babu. Dan idan aka zo irin wannan mataki ana buƙatar kowane ɗan wasa gabaki ɗaya tawagar jimilla kowa zai ba da tasa gudumawar domin ganin cewa an tsira da abin da ake buƙata irin wannan wasa. Na ga maka zan iya yafe musu idan aka ce an kai wannan wasa an tashi 4-3 ne, amma 4-4 babu abin yafewa a ciki ko na minti guda. Dole ne a tsaye a yi magana akan wannan ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ka gane lissafin ai shine inda matsalan yake a daidai wannan lokaci a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Ka gane, na ɗauka za su riƙe ƙwallo kamar da nake faɗa, amma kuma riƙe ƙwallo ana 4-3, mai horaswa ya cire ɗan wasa Pedri, ta ina riƙe ƙwallo zai yiwu? Baka da Pedri a filin wasa, ta ina zaka iya riƙe ƙwallo? A maganar gaskiya ba zai yiwu ba. Kuma fitar Rafinha, kamar da muka yi magana da Usman Bala, fitar Rafinha tabbas ya kana kasu wa ɓangaren tsaron wato ƴan wasan gaba na ƙungiyar. Dan daga fitar Rafinha shikenan da kasan an ɗauke wuta. Fermin Lopez ya gagar kobe, an bar da Yamal shi da Robert Lewandowski su kaɗai, ba wani abu da za su iya a wannan kara su bi a wannan lokacin. Kuma kamar yadda mai horoson ya bayyana ne, Hansi Flick ya ce bayan da suka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ta zira ƙwallaye biyu, a nan ne Barcelona ta yi amfani da duka ƙwarinta da take da shi domin ta yi yunƙurin warware waɗannan ƙwallaye. Kuma shi yana ganin a nan ne tawagar 'yan wasansa suka rasa gabaki ɗaya abin da suke buƙata domin ganin cewar sun rage wato ko in ce sun tare ɓangaren tsaron baya, sun riƙe ƙwallo, sun hana Atletico Madrid zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Magana ta gaskiya kenan, amma shi ma sauye-sauyensa ba su taimaka ba. Kamar yadda suka yi a karawa da Sevilla, abin da ne tsammanin za su kenan, su nuna haƙuri da juriya, su riƙe ƙwallo, a ta wannan ba ni bakan a kashe kan ƙwallon, duk hayanin Atletico Madrid da zafin kansu ya zama da cewar an nutsar da su, amma kuma ba Pedri, ta ina hakan zai yiwu a cikin sassanin Barcelona? Magana ta gaskiya, Frenkie de Jong ya taka rawa shi ma a wannan karawa, amma inda damuwan yake a wannan mataki shine idan baka da Pedri a filin wasa, ta ina hakan zai yiwu? Barcelona ne fa. Pedri shine mutumin da idan ya taka ƙwallo kowa zai tsaya a cikin sansanin Barcelona, in ya ba da ita kuma kowa zai tafi ba tare da ɓata lokaci ba. To mai horaswa Hansi Flick sai ya sauya shi, inda lissafin ya kwaɓe masa kenan. Shi ma na san yayi nadaman wannan sauyi da yi, duk da yana bayanin cewa ya sako ɗan wasa wanda yake tunanin za su taimaka masa ya samu sakamako a wannan wasa, amma hakan bata yi ba a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Barcelona. Dole ne su yi yunkuri wajen gyara ɓangaren wato ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Dan shi karan kansa Hansi Flick duk da ya bayyana cewar ƙwarai da gaske na alfahari da rawar da tawagar ɗan wasan suka taka, amma da ya bayyana cewar dole ne sai sun gana da 'yan wasan dangane da musamman ƙwallaye guda biyu ko in ce ƙwallama na ƙarshe a cewar mai horaswa da aka zira wannan ƙungiya ta wato Barcelona. Ya ce ba su ji daɗin sakamakon ba ko na minti guda, amma fa tabbas sun taka rawa a wannan karawa. Ya ce dole ne su mai da hankali akan abubuwa masu kyau a wannan wasa, kuma su duba su gani shin menene dalilin da yasa aka zira musu irin waɗannan ƙwallaye, kuma su shawo kan irin wannan lamari. Ya ce dole ne su nemi mafita dangane da wannan lamari, su koyi tare gida da kyau kamar yadda suka tare gida a mintuna 70 na farko na wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Shi da kansa Hansi Flick ya ce kai ƙwallo guda huɗu aka zira wa Barcelona a wannan wasa, ya ce ƙwallo guda huɗu sun yi yawa a cewar mai horaswa. Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske 'yan wasan ƙungiyarsa sun nuna ƙwarewa duk da rashin gogewa, duba da cewar ƙananan 'yan wasa ne, matasa ne su yanzu suka taso suke ƙoƙarin harkar wato koyar abubuwa a duniyar ƙwallon gaba. Wanda wannan bayani nasa ƙwarai da gaske ina tare da shi ko shakka babu, dan ni ma na gane kamar ina buƙatar abubuwa da yawa ne daga matasan 'yan wasan. Magana ta gaskiya, akwai matakin da an jefa gogewa ne kaɗai zai iya taimaka maka kai wani abu. Kuma kaga a lokacin da ake buƙatar gogewa kuma du mai horaswa Hansi Flick sai tashi sai ya cire Inigo Martinez a ɓangaren tsaron baya. Kuma du Ka bari kawai, lissafin ya kwaɓe masa ne ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Hansi Flick ya bayyana cewar kafin tunkaran wannan wasa ya riga jaddada wa 'yan wasansa cewar idan har suka tafka kurakurai a wannan wasa, to tabbas za su samu naƙasu, kuma tabbas za a zira musu ƙwallo a wannan kara. Kuma tabbas ga shakan ya faru. Hansi Flick ya bayyana cewar ko shakka babu bai ji daɗin mintunan ƙarshe a wannan wasa ba, duba da cewar yana ganin tawagar 'yan wasansa sun yi amfani da kuzarinsu ne gabaki ɗaya, musamman baya da aka zira musu ƙwallaye biyu sun yi yunƙurin rage waɗannan ƙwallaye. Ya bayyana cewa tawagarsa ƙananan 'yan wasa ne masu ƙarancin shekaru, don haka suna da abubuwa da yawa da ya rage musu wanda za su koya a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallon gaba. Ya ce har yanzu wannan wasa ba a karkare ta ba, akwai sauran fafutuka a cikin wannan wasa, kuma akwai sauran rikici kafin ya tabbata cewa an kammala duk wani bayani ya shafi maganar dangana wasan ƙarshe na wannan gasa, inda ya lashe takobin cewa ƙungiyarsa za ta yaƙi har mintin ƙarshe domin ganin cewa ta samu wannan tikiti. Duk da ana korafin 'yan wasan ba, 'yan wasan ba, 'yan wasan ba, Pau Cubarsi ya taka rawar gani gaskiya baban gida Dida, ko shakka babu. Dan shi karan kansa Hansi Flick sai da ya jinjina masa, yace dan wasan yana buga ƙwallo ne kamar wani gogaggen fitaccen ɗan wasa wanda ya murza akalla wasanni 350 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma haka bayani yake gaskiya. Yaron nan yana ganin abubuwan da ba kowa ke ganin su ba a shekara 18. Yanayin yadda yake tare baya, kai idan yana nan kana da kwanciyar hankalin cewa babu abin da zai faru na wani tashin hankali na a zo a gani a ɓangaren tsaron baya na Barcelona, in dai ba wata faɗuwar guzuma aka ba. Yaron ya iya ƙwallo, zai iya buga maka ƙwallon nan daga baya da ake so, ya iya tare gida, ba wani takamaiman gudu yake da shi ba, amma ya san dabarun da yake sha gaban ka, ya hana ka ɗaukan ƙwallo, ko idan ka ɗauka kuma ba za ka wuce shi ba, zai duk ya duk zai tabbatar da cewa shine mutum na ƙarshe da zai ga wannan ƙwallo a cikin filin wasa ko a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dan wasan yana taka rawar gani. Alejandro Balde shi ma tabbas yana ba da guduma 100% a cikin sansanin Barcelona. Kawai dai faɗuwar guzuman nan ne na mintin ƙarshe. Kaga Jules Kounde kuma mutum na shi ma yayi ƙoƙari a wannan kara, amma sai da aka zo ƙarshe kaga ƙwallon da aka zira, ina ganin huɗu ne ko uku, shi ya zame aka tafi da wannan ƙwallon aka je aka zira ta a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dama kuma Alexander Sorloth ya rena Barcelona maganin gaskiya. A wasanni guda nawa ya zira ƙwallaye biyar, yana da tallafin zira ƙwallo uku. Kaga jimilla ƙwallaye takwas kenan yake da shi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ƙwallaye da ya zira da kuma tallafi da bayar aka zira raga a ragar Barcelona. Ka san me? Bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine gaskiya. Bari mu ba su magani su sha dan zuciyarsu yayi takaici ƙwarai da gaske, ba sa jin daɗi. Ko zuma ne a ba su a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine tun daga watan Ramadan ya taho a daidai wannan lokaci. Tabbas watan Ramadan ya zo, wata mai albarka ƙwarai da gaske. Akwai mutane waɗanda suke da gwagwarmaya da suke fama da shi dangane da cututtuka wanda suke ba su matsala wajen azumtar wannan wata mai albarka. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi a ko'ina kake a faɗin duniya wajen ganin cewa ka samu sauƙi dangane da ƙalubale daga ɗaya daga cikin cututtuka waɗanda suke kawo damuwa wa mutane wajen ganin cewa sun azumci wannan wata mai albarka ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka magani na musamman na wato cutar ulcer, wanda wannan cuta ta kasance cuta da mutane daga sassa daban-daban suke gwagwarmaya da ita, musamman irin wannan lokaci, wajen amfani da wannan wata mai albarka su samu lada mai nauyi ko shakka babu. Wannan magani ƙwarai da gaske magani ne wanda aka shirya shi na musamman saboda wannan cuta na ulcer, kuma an shirya shi ne saboda a taimaka maka ka samu sauƙi ka kuma yi bankwana da cutar ka baki ɗaya, domin ganin cewa ka samu ka azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske, watan Ramadana. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya so maka da wannan magani na ulcer wanda yana ɗauke ne da ɓangarori guda biyu. Akwai babban shiri da za a yi maka domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan cuta, akwai kuma ƙaramin shiri. Kamar da suka bayyana, magungunan ɓangarori ne guda biyu, babban haɗi da kuma ƙaramin haɗi ko shakka babu, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. A shekarar da ta gabata, mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun yi amfani da wannan magani kuma sun samu nasarar yin bankwana da cutar ulcer da yardan Allah, sun kuma azumci wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Idan kana so ka kasance ɗaya daga cikin su, ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka ce musu tabbas maganin cutar ulcer nan na musamman kake buƙata wanda aka shirya domin ganin cewa an taimaka mutane da yardan Allah sun yi bankwana da wannan cuta na ulcer cikin wannan wata mai albarka ƙwarai da gaske. Ka dangana wannan shago, ka lalube su akan lambobin wayansu 07033773112 da kuma 08025307274, domin ganin cewa ka samu sauƙi, ka yi ban kwana da wannan cuta na ulcer gabaki ɗaya, ka kuma samu rufin asiri, ka yi azumin ka cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ladan niyya, Allah kuma ya ba mu lada ƙwarai da gaske na azumtar wannan wata mai albarka. To.
To mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon ana ruwa Herbal Medicine, mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea dai kamar yadda muka yi tsammani ta doke Southampton don tana buƙatar wannan sakamako ita ma yanzu yanzu domin ganin cewa ta ɗan sha iska. Ya kamata ta washe kafafuwa ne don wannan shine nasarar kuma gabaki ɗaya cikin wasanni 11 da suka gabata a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kako suna buƙatar sakamako, kuma in kana buƙatar sakamako babu ƙungiyar da zaka yi adda Allah ya baka ita ka casa ta kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. Suna iya ƙoƙarin su domin ganin cewa sun ma karya tarihi mai muni a gasar cin kofin Premier, tarihi mafi muni, ƙungiyar da ta fi samun mafi ƙarancin maki a wasanni 38, dama Derby County ne maki 11. To yanzu Southampton sun riƙe wuta in ga maka, sun rantse sai an karkare kakar wasa ta bana ba su da wannan maki 11 a gasar ajin Premier ƙasar Ingila. To a daidai wannan lokaci Chelsea ta yi nata bikin, 'yan wasanta sun zura ƙwallaye, kuma dama wannan karawa kasance wasan da ake lissafin cewa mutane da yawa a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, 'yan wasanta da dama za su manta da gwagwarmayar da suka yi a baya, za su samu damar da za su farfaɗo da karsashin su, suka samu wani ɗan takaitaccen ƙarin ƙwarin gwiwa domin ganin cewa sun tunkari wasanni ta hanyar da dace a 'yan kwanaki masu zuwa. Amma fa a wannan lokacin gaskiya banda ɗan wasa Cole Palmer, wanda shine mutum na ƙarshe ma da za ka yi tsammanin cewa tabbas shine zai taka ko ce zai fuskanci ƙalubale a irin wannan wasa. Allah na yi tunanin Cole Palmer zai zara wasu ƙwallaye biyu uku ne kawai haka a tashi a wannan wasa, a bashi ƙwallo a ɗan jinjina masa ya samu ƙarin ƙwarin gwiwar sai dawo kai tsaye a cikin sassanin Chelsea. Amma labarin ba haka ya tabbako na minti guda. Cole Palmer yanzu haka ana maganan wasanni 7 bai zura ƙwallo a raga ba. Ana maganan kuma a daidai wannan lokaci ba ya maganar rashin zura ƙwallo a ragan ba ne kawai, har haɗa damammaki da yake tallafin zura ƙwallo da yake bayarwa duk babu. Dan wasanni 14 kenan alhajin Allah a jere Cole Palmer bai ba da tallafin zura ƙwallo ba. 7 babu ƙwallo a raga, 14 babu tallafin zura ƙwallo, abin yayi yawa ai. Abin yayi yawa ƙwarai da gaske, wanda wannan ƙalubale ya kasance karo na farko a tarihin murzali da ɗan wasa Cole Palmer da yake fuskantar irin wannan ƙalubale ko shakka babu kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma kaga rashin ƙwarin gwiwa kai tsaye a fuskan ɗan wasa Cole Palmer da kuma irin damammaki da ya samu guda biyu a wannan karawa. Daga shi sai mai tsaron gaba, ɗaya Aaron Ramsey ya ture, ɗaya kuma ya buga ta waje shi da kansa. Cole Palmer fa, ba wani nake faɗa ba, Cole Palmer nake faɗa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ina ga maka mutumin da ya ta cin ƙwallo a kakan da ta gabata kamar ba gobe. Duk da na ga mai horaswa Enzo Maresca ya bashi cikakken ƙwarin gwiwa tare da cikakken goyon baya, ya bayyana cewa tabbas Cole Palmer ya sani 'yan wasa duk iyawarsu a duniyar ƙwallon ƙafa suna fuskantar irin wannan ƙalubale, suna kuma fuskantar irin wannan tashin hankali. Kuma mai horaswan ya bayyana cewa yana mai da martani ta hanyar da ya dace a irin wasanni da yake taka, yanayin mu'amalarsa da mutane. A cewar mai horaswa, dan a cewar mai horaswa ne abin da ya faɗa dole haka za mu bayyana, amma kuma ba shi ne ke nufin haka abin yake ba. Ai kaga da aka tashi a wasan, Cole Palmer shi karan kansa ya samu waje ne ya tsuguna saboda ya san akwai rikici ƙwarai da gaske a gabansa. Amma Cole akwai shi mai horaswa Enzo Maresca akwai bayanin da yi, ya ce ya zama a Manchester City, ya ga fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa, ya san suna irin wannan gwagwarmaya, kuma ya san hanyoyin da suke bi domin ganin cewa sun dawo. Ka san wani lokaci ba Allah duk atisayenka zaka gama yi duka, duk yunkurinka zaka gama yi duka, sai idan sa'an ta dawo ne kafin ka ji ƙwallo. Kuma daga zaran ka zira ɗaya biyu shikenan, kamar yadda Cristiano Ronaldo zai ga maka kamar ketchup ne, wannan abin da ake amfani da shi ne 'yan gayu masu cin abincin nan, shi in ka ɗan karkato kansa wani lokaci yana ɗan ɗaukan lokaci kafin ya zo, amma daga zaran ya zo kuma shikenan. To haka abin yake, in ƙwallayen suka fara zuwa sai ka ga mutum ya dawo yana bala'i. Amma fa akwai rashin Nicolas Jackson, duk da zaka iya cewa ai kafin Nicolas Jackson ma ya tafi ɗan wasan yana gwagwarmaya na zura ƙwallo da ba da tallafin zura ƙwallo, amma kuma yanzu abin ya munana ne, yana ƙara fitowa ƙarar a fili saboda an tafi an bar shi kaɗai a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Chelsea. Akwai rikici a gabansa, amma bari mu jira mu gani. Irin wannan lokaci shine abin da yake bambance tsakanin yaro da babba a duniyar ƙwallon kafa. Maganin gaskiya, yanayin martani da zaka mayar idan kana fuskantar ƙalubale, yanda zaka lallaba abubuwa, yanda zaka dinga lissafi a cikin wasanni da kake fafatawa kafin ƙwarin gwiwar ka dawo, ka kuma fahimci inda lissafin kake a cikin wasanni da kake fafatawa. Akwai ƙalubale a gaban Chelsea wasanni da dama da suke tafi. Shi yasa dole su yi haƙuri da Cole Palmer har ya da kan ganiyarsa su kuma ci gaba da lallaba shi, musamman idan har suna son dangana gasar cin kofin zakaru. Kaga wannan nasara ya mai da su mataki na huɗu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda wannan ya taimaka Enzo Maresca ya fito yana ta hayaniya, ya ce wai a wannan suna mataki ne mafi muni a wannan kakar, amma duk da haka suna mataki na huɗu a teburin gasar ajin Premier ƙasar Ingila, don haka suna da dama mai kyau har yanzu na dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Tunda ya bayyana ƙarara a fili cewa shi abin da ya tisa a gaba a halin yanzu Babban burinsa a halin yanzu shine tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafar Chelsea ta koma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai nan da wasu 'yan takaitattun shekaru masu zuwa. Yau nace in kuka je gasar cin kofin zakaru da irin wannan cin da ake muku idan watan Disamba ta zo, gaskiya akwai damuwa. Allah in ƙungiyoyi suka dinga muku ɗauki ba daɗi, kafin ku ankara sai dai ku ganku a ƙasan teburin gasar ta cin kofin zakaru. Kaga ko lissafi ya kwaɓe kenan gaba ki ɗaya a daidai wannan lokaci. Shi kansa Enzo Maresca ya sani dole ne su farfaɗo. Yawa duk da akwai raunukan 'yan wasa, tabbas mun fahimci wannan, amma dai akwai 'yan ƙwallon. Kaga Pedro Neto irin rawar da ya taka, kaga Levi Colwill shi ma ya ba da guduma mai kyau har da ƙwallo a raga, ga Christopher Nkunku, duk sun taɓa zare a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta doke Southampton a wannan wasa. Dama abin da ake buƙata kenan idan aka fuskanci gwagwarmaya, in ƙungiyoyi irin waɗannan suka zo sai a take wuyansu kawai a wuce a ci gaba da tafiya. Shine abin da ya dace a wannan gasa na cin kofin mai Premier ƙasar Ingila. Za mu jira mu gani. Kaga yanzu Aston Villa ta yi rashin nasara, akan ya taimaka wa Chelsea ta ƙara shiga mataki na samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Bayan nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana nan tana kallon sauran wasanni, musamman karawar da Manchester City za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. A nan ma idan sakamako ya samu, tabbas haka zai taimaka Chelsea a yunkurinta na dangana gasar cin kofin zakarun. Sai ta yi dafa-dafa, ta buƙaci sakamako nan da can, ta ɗan haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, ta kuma tsira mutuncin ta ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Premier. Amma dai Maresca ko dan a shariyar da ya ɗan sha a kwanakin baya bayan nan, dama ya kamata ya samu Southampton ya doke su, ya samu Leicester City su ma a mako mai zuwa su dake su ƙwarai da gaske a wasan da za su murza a gasar ajin Premier ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci, saboda akwai sauran aiki a gabanta idan har za ta samu wannan tikiti na dangana gasar cin kofin zakaru. Yau 'yan wasan ta suna buƙatar ƙwarin gwiwa kuma sun samu mataki na farko. In sun doke Southampton shine zai kasance mataki na biyu, ko in sun doke Leicester City kai abuwa shine zai kasance mataki na biyu. Daga nan kuma sai mu zuba ido mu ga shin menene abin da yake tafi a gaban wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, mu dangana shagon Alhaji na Allah AB Investment, mu sa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sutura kafin mu shiga cikin sassanin ƙungiyar. In an ci su mu ba su ne, in ba a ci su ba kuma mu saka musu riga mai kyau, mu ci musu ku shiga gari ku ci gaba da biki. Shine kawai a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin Copa del Rey da ƙasar Spaniya. Daga inda aka ce watan azumi ya zo, ko shakka babu ka san abu na gaba shine sallah. To shagon Alhaji na Allah AB Investment sun kama maka sauƙi wajen fafutukar neman kayan sallah ko shakka babu. A ko ina kake a faɗin duniya, idan ka lalabi shagon Alhaji na Allah AB Investment, in Allah ya da kayi ban kwana da dukkan wani bayani wajen wato fafutukar neman kayan sallah ko shakka babu. Kuma ka san sun ka maka sauƙi a wannan karan, in kayan kana son su nema a ɗinke za a ɗinka maka su, kuma a ko ina kake a faɗin duniya za a miƙa maka su cikin kwanciyar hankali. Hasali idan ma sari kake so kai, ka karɓi wannan kaya a wato matakin sari ka sayarwa mutane wanda suke yankin ka cikin sauƙi, shagon Alhaji na Allah AB Investment za su danka maka wannan kaya kuma ka samu kai abin da kake buƙata cikin ƴan kuɗaɗen ka kalilan ko shakka babu. Shagon Alhaji na Allah AB Investment ya ka maka sauƙi ne a wannan mataki domin ya taimaka maka. Kada ka shiga gwagwarmayar neman kayan sallah, kowane irin sutura kake nema suna ɗauke da shi. In kana neman shadda ne, tabbas ka same shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. In yadi kake buƙata, magana ya riga da ya kare, an kulle ƙofa a wannan ɓangare. Idan ma lissafinka ya kare ne akan matakin neman atamfawa matarka, cikin kwanciyar hankali zaka same shi. In ma kana buƙatan ka sai leshi ne wa mahaifiyarka, tabbas sauƙi ya zo maka saboda akwai shi a shagon ana ruwa a wato saboda akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment ƙwarai da gaske. Ka dangana wannan shago ko ka ce musu ga abin da kake buƙata. In dai wai maganar sutura ne na kayan sallah, in Allah da kai ban kwana da wannan bayani ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Idan Kampala kake buƙata, magana ya riga da ya kare, ka same shi cikin kwanciyar hankali. Kowane iri in dai sutura ne sunansa, gezina kake buƙata na maza ne ko madam gezina kake buƙata na mata, duk cikin kwanciyar hankali Alhaji na Allah AB Investment zai baka su ka kuma samu biyan buƙata a ko ina kake a faɗin duniya. Kuma kamar da faɗa, in kayan kana son su nema ya zama da kyau a ɗinki an ɗinka maka su an danka maka su, shagon Alhaji na Allah AB Investment za su baka wannan cikin kwanciyar hankali. Kana zaune a ɗakin ka za a kama maka wannan kaya a shirye, sai dai kawai ka buga su ranar sallah ka kashe wuri ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali, ka kashe kala ko shakka babu. Ka dangana wannan shago ko ka lalube su akan 09035418151 ko kuma akan lambar su na 09070760182 ko kuma a 09121226524. Shine cikin kwanciyar hankali zaka samu dukkan abin da kake buƙata. Kayan kake son saya, Ko kuma kana buƙatar su ne a shirye ko sari kake buƙata. In ma har kayan aure kake so ka haɗa, tabbas za a kammala maka wannan cikin kwanciyar hankali a shagon Alhaji Allah AB Investment. Idan ma so kake kai ne ango ka sayi kayanka a matsayinka na ango, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwarka, in Allah ya magana ya riga da ya ƙare. Mu tsallake bayanai daga shagon Alhaji na Allah Ibi Investment mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda a daidai wannan lokaci sun riga sun ɗebi jakkunansu sun fara shirin dangana birnin San Sebastian a ƙasar Spaniya domin tunkarar Real Sociedad a filin wasan ta na Anoeta da misalin ƙarfe 9:30. Gaskiya wasan daren nan akwai matsala fa. Yawa ni damuwa na baya fita ba ne, a gida nake kallon ƙwallo, amma yana sa aiki ne a dare da yawa ne. Inda lokaci ya sauya kaga 8:30 ne, amma har yanzu lokaci bai sauya ba. To 9:30 kuma kaga akwai rikici ai. 9:30 da sauran rikici ban na ga maka. Zan iya kaiwa irin wannan lokacin kuma a haka in fita aiki da safe. Kaga yanzu agogo yana cewa ƙarfe 2:05 na dare. Wallahi na ga maka rikicin da yawa, amma dai ba shi ne za mu ɗaga ba mu fara dan mu daina ba ko shakka ba. Allah dai ba mu sa kawai shine addu'ar ƙwarai da gaske a wannan mataki. To a wannan karawa da Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, Real Madrid za ta yi yunkuri ne na saka kanta a mataki mai kyau domin ganin cewa a wasa na biyu bata sha wani ƙalubale ko wani wahala na dangana wasan ƙarshe na wannan gasa ba. Kuma duk inda aka ce wasa za a fafata gida da waje da Real Madrid, ka ji tsoron su. Wallahi ka ji tsoron su. Ko lokacin da waɗannan Arsenal ya gama sharhin sa karawar Real Madrid da Arsenal, ai suna da kasa suna da mimi, sai da ya gama ni ban ce masa komai ba. Sai da ya gama surutun sa nace ni ba zan tsaya in yi wani dogon sharhi ba. Abu ɗaya kawai zan ga maka. Nace masa ka je ka dubi Real Madrid a gasar cin kofin zakaru. Wasa gida da waje, ka ji tsoron mutanen nan. Sun fi ka iyawa, sun fi ka sanin ta, kuma sun fi ka hatsari. Duk abin da kake da shi in dai zaka buga wasa biyu da Real Madrid, ka bari sai an tashi. In ka cire suka yi murna fiye da yadda kake tsammani ba, kai murna kamar ka ci kofin, amma ko in ba su fita ba, to wallahi akwai sauran wasa. Real Sociedad ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci ta kuma za ta fito fafutukar neman lashe wannan kofi na gasar cin kofin Copa del Rey karo na huɗu a tarihinta. Tunda mun sani a shekarar ta 2021 lokacin da aka yi fafutukar cutar corona, wato cutar COVID-19, shekarar 2019 zuwa 2020 kai akan wannan kaka lokacin da aka yi yaƙin COVID-19 a wannan shekara ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad ita ta lashe gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. To gashi kuma yanzu ita za ta karɓa kuncin Real Madrid a filin wasan ta. Real Sociedad ta kasance ƙungiya wadda take kan mataki na ganiya a daidai wannan lokaci. Tun daga shi wasannin ta guda shida da suka gabata, ƙungiyar ta lashe biyar daga ciki, kuma ta lashe wasanni 11 a cikin 13 a filin wasan ta na Anoeta, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amma kuma idan akwai mutumin da san ina ne San Sebastian, filin wasa na Anoeta, shine Kylian Mbappe. Lokacin yana PSG har zare ya ga da aka samu wata ƙwallo in ga maka da ya riƙe ta sai da ya ga zare a wannan wasan da suka fafata. To a Real Madrid din ma sun je ya zuga wata ƙwallo daga nesa ya zira ta a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Amma akwai rikici, menene yake faruwa da Kylian Mbappe? Za mu je kalaman mai horaswa Carlo Ancelotti na Real Madrid, zaka ji waɗannan bayanai. Real Madrid dai a daidai wannan lokaci har yanzu ba duk da hayaniyar da ake, suna gwagwarmaya nan da can, suna fuskantar ƙalubale nan da can, suna kaza da kaza a nan da can. Tabbas ƙungiyar har yanzu tana kan mataki na lissafin lashe kofuna guda uku a wannan kakan. Duk da na ga sarkin yaƙin Real Madrid din kamar ya karya, yana cewa Barcelona suna da haɗama, su bari Copa del Rey ba za su ci ba, insha Allahu da Atletico Madrid Real Madrid za ta murzare da abu ba masu yau a buga wasan hamayya na El Clasico shine abin da muke buƙata. Yau a zo a tafka muhawara, ka gane ai, a tara mutane, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wancan, a buga mu ga shin wani ne bayanin su zai tafi akan matakin da ake buƙata. Shine kawai damun mu a daidai wannan lokaci. A buga ta duk wanda iya mu haɗa wasan ƙarshe. Mun riga mun share fili ma jira muke. Yawa ku doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, su ma su doke nasu, su iya allansu su wanke, sai a haɗu. Real Madrid dai ta dawo kan matakin nasara a gasar cin kofin La Liga idan baka manta ba, dan ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona har da ci 2-0 bayan ta samu nasarar nan nage ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wasanni guda biyu a gasar cin kofin zakaru. Ta yi 3-1, ta yi 3-2, ta shiga wasan zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru. Kuma ga Real Madrid ita din ma a wasannin ta guda 13 da suka gabata rashin nasara ɗaya ta take da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar. To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid amma ana maganan wasanni 11 a wajen gida ba a doke ta ba ma gabaki ɗaya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Jude Bellingham zai da cikin tawagar Real Madrid a wannan wasa ƙwarai da gaske. Ya karɓi dakatarwansa ɗaya daga cikin wasanni biyu a gasar cin kofin La Liga. Wannan Copa del Rey ne, ba ta da alaka da gasar cin kofin La Liga kamar yadda bayanai suka tabbatar. To ai shikenan, Sai ya dawo ya saka takalmi, ya ɗaura zanzaro, ya kuma zira mun ƙwallo a raga. Magana ya riga da ya ƙare. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya tabbatar da cewa Kylian Mbappe zai bi tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid birnin San Sebastian, amma kuma yana da matsalan haƙori, inda ya bayyana cewa ɗan wasan ya gagara atisaye ne saboda wannan ciwon haƙori, kuma da yiwuwar zai iya fara wannan wasa a cewar mai horaswa, dan ya bayyana cewa duk ɗan wasan da suka ɗauka dangana wannan birni na San Sebastian yana da alamun cewar zai iya fara wannan wasa, dan haka sai dai a jira a ga tawagar da mai horaswan zai cire kafin a sani wane ne da wane ne za su fara wannan wasa. Dangane da matashin ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ana ta ƙorafi wai ba shi da isasshen lokacin murzali da Ancelotti ya bayyana cewa kowa yawa kowa da kowa, duk wanda yake buƙatar ƙarin bayani ko wanda yake da alaman tambaya dangane da wannan lamari, ya dangana ofishin Carlo Ancelotti su tattauna. Ya bayyana cewa matashin ɗan wasan yana buƙatar ƙarin lokaci a cikin sansanin Real Madrid ya gina kansa ya kuma shiga cikin wannan tawaga wanda duk duniyar ƙwallon kafa babu irin ta. Ya ce kamar yadda Federico Valverde ɗauki lokaci, kamar yadda Rodrigo ɗauki lokaci, kamar yadda Vinicius Junior ya ɗauki lokaci. Amma Ancelotti, maganin gaskiya, ka dubi shekarun su lokacin da suka ɗauki wannan lokacin, ka dubi shekarun wannan matashin ɗan wasa. Yanzu fa ina ga Arda Güler ya shiga 22 tsakani da Allah dai. To ta ina abin zai tafi haka? Akwai matsala ba? Akwai matsala na ga maka. Ko bai shiga 22 ba dai na ga shiga. Dan na ga kaman ranar Talata da ta gabata ne bikin cika shekara, sabuwar shekara na haihuwarsa da aka yi. To kaga akwai sauran rikici kenan a cikin sansanin Real Madrid din. Ya bayyana cewa watakila dan wasa Federico Valverde ya ci gaba da jan zaransa a gurbin lamba 2 a cikin sansanin ƙungiyar, amma sai sun jira sun gani shin wani salo ne za su yi amfani da shi a wannan wasa kamar da mai horoson ya bayyana. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid ya bayyana cewa David Alaba tabbas lafiyarsa ƙalau, gwiwarsa babu wata matsala, amma kuma ba sun sani cewa sai sun kula da ɗan wasan saboda kar su ɗora masa nauyi da yawa fiye da abin da ɗan wasan zai iya bayarwa, duba da cewa kwanan nan ya dawo daga rauni. Ancelotti ya jinjina ɗan wasansa, ya bayyana cewa shi da kansa ma a gaji yake saboda a kwanaki 50 da suka gabata Real Madrid ta murza wasanni 17. Ya ce abin sun yi yawa, wasannin sun yawa a cewar mai horaswa. To a daidai wannan lokaci da Ancelotti ya gama bayanansa, sai aka masa tambaya dangane da kalaman Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ancelotti sai ce a daidai wannan lokaci shi dai ya sani cewar Javier Tebas yana magana da yawa dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya ce yana gani baya karrama ƙungiyar ta Real Madrid, baya girmama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a cewar mai horaswa Carlo Ancelotti. Ya bayyana cewa baya girmama magoya bayan ƙungiyar gabaki ɗaya da irin kalamai da yake kamar yadda waɗannan bayanai nasu suka tabbatar. Ya bayyana cewa akwai abubuwa masu muhimmanci fiye da wannan a gasar cin kofin La Liga. Carlo Ancelotti ya bayyana cewa ya kamata shugaban gasar cin kofin La Liga Javier Tebas ya mai da hankali dangane da samo maslaha wa matsaloli da suke fuskanta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kasan Javier Tebas shi kuma ba shi da haƙuri ko na minti guda, kawai sai je shafin X sai ya rubutu wani dogon rubutu ya mai da martani wa Carlo Ancelotti. Ya ce shi dai a wannan mataki gaskiya ya ji kunya da abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take da Carlo Ancelotti. Yace suna amfani da Carlo Ancelotti domin ganin cewa sun isar da sako, kuma ya bashi kunya. Ya bayyana cewa a wannan mataki yana ganin gogewarsa ta fi ƙarfin a amfani da shi a irin wannan abu. Iyakacin abin da zan gama kenan. Musayar yawu na gama biki ake bidiri a maganar musayar yawu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk da alƙalan wasan an bayyana cewa sun shirya tsaf suma domin ganin cewa sun dangana kotu, an buɗe bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid musamman saboda takarda da ta rubuta bayan karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol a gasar cin kofin mai La Liga ta ƙasar Spaniya. Wannan jan kati da ya kamata suke ganin ya kamata a ba ɗan wasa Carlos Romero wanda ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ta wato Real Madrid. Karfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Mu furka kawai mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu dubi jerin wasanni da za a fafata, musamman City da Tottenham, Manchester United da Ipswich, da kuma karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Newcastle United. Arsenal kuma tana nan da Nottingham Forest. Zababbun sabbin zakaru a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da misalin ƙarfe 9:15 za ta karɓa kuncin Newcastle United a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Zababbu na ce, ka ji ni da kyau ƙwarai da gaske. To yanzu mai rage lokaci ko muke jira? Yanzu lokaci ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da lashe wannan gasa. Dan ka sani cewa da misalin ƙarfe 9:15 ɗin ƙungiyar ta Liverpool za ta shiga yunkuri ne na ganin cewa ta zaunar da wannan tazaran maki tsakaninta da Arsenal.
a matakin 11 ko kuma ta ƙara shi ya fi haka ma, musamman idan Arsenal ta yi ɓarin maki a karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Wasanni guda uku muka lissafa, muka ce akwai rikici a gaban Liverpool: karawanta da Aston Villa, wasanta da Manchester City, kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Ta buga biyu daga cikin wannan uku, ta kwashi maki 4 a cikin maki 6. Yanzu ga sauran maki ukun da suka rage, wanda tana iya kwasan maki 7 daga wasannin guda uku a cikin maki 9 in ta doke Newcastle United. Kaga lissafi na ya tabbata, ni ban ma ce su doke duka waɗannan jerin ƙungiyoyi ba, cewa kawai ne su samu wani abu mai kauri shikenan. Ko wannan maki hudun suka samu kawai, buƙatar su ta biya. Allah sun ci wannan kofin an gama gabaki da, tunda kaga ai maki hudun yanzu ta kai su tazarar maki 11 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal tana da kwanton wasa, kana iya cewa eh, ai suna da kwanton wasa, suna iya lashe wasannin su, tazaran ya koma tazaran maki 9. To shikenan, idan ya koma 9 suka yi rashin nasara a wannan, saura maki 6. To daga yanzu kuma shikenan, sai Leicester City, sai Southampton, sai Everton ne za su buga wani wasa mai ɗumi, West Ham United, haka za su yi ta bugawa kafin su je wasan su na ukun ƙarshe a wannan kakan, shine da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. In ba su ci kofin Premier nan ba, shegen duka ma ya kamata musu. In ba a daki 'yan wasan ba ma, za mu kama su abba in gaya maka. Mu bi su da mugun gudu. Jamil B Adam sai na lallaba na shigar karan su in gaya maka. Sai a ce kawai ya wure shi ma, saboda ya san ba zai yi mu haɗu ba dan sun kwafsa, ko shakka babu. Gashi rawar da suka taka a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City rawa ne na zababbun zakaru a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila mutumina. Ba wani abu da ya rage yanzu kam, an riga an zaɓe su, kuma tabbas ƙuri'u sun kammala, an ƙirga, kuma sun fi kowa samun ƙuri'u, ko shakka babu. Na ga maka yanzu magana ake ta kawai yaushe za a girgiza wannan kofi, ba wai ko za su ci ko ba za su ci ba. An riga an wuce wannan matakin. Wasanni guda 17 a wannan kakan suka fafata a gida tun rashin nasararsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ba a doke su ba a wannan filin wasa na Anfield. Kuma a wannan wasa 17, mutumina, na gama waɗannan wasanni duka Liverpool ta zira ƙwallo aƙalla biyu a cikinsu. A wajen gida kan ma ba a doke ta ba har yanzu. Ko sau ɗaya ba a doke ta ba har yanzu a dukkan gasanni. Ko da yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSV Eindhoven ta doke su sau ɗaya tak a gasar cin kofin wato zakaru ta nahiyar Turai. Newcastle United ita dai ta ba da kunya a kara da City. Eh, amma bayan nan dai ta shawo kan matsalolinta, kuma mun gani da ta doke Nottingham Forest ma a ƙarshen makon da ya gabata. Yawa sun dai fuskanci gwagwarmaya ƙwarai da gaske a wasanni daban-daban da suka fafata, amma kuma abin da zan gaya ma shine wasanni 16 da suka gabata tsakanin Newcastle da Liverpool, Newcastle bata doke Liverpool ba. Yawa wannan kara kuma ya kasance akwai alƙawarin zira ƙwallo a cikinsa. Eh, dan idan baka manta ba ma, haɗuwansu na farko a wannan kakan a filin wasa na St James an yi biki bidiri, 3-3 akai a wannan karawa. Salah da Trent ne suka zo suka ceci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a ƙarshe bayan Alexander Isak ya tashi hankalin St James an shiga biki. Shi kansa Arne Slot na ga jinjina wannan ɗan wasa Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Ai dole sa dan ya san hatsarin sa da kuma wutan da yake ɗauke da shi. Amma fa Virgil van Dijk da Ibrahima Konate dole za su shirya masa domin ganin cewa sun taka masa birki a wannan karawa. Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool ya bayyana cewa tawagar 'yan wasansa sun san ɗumin irin wannan wasa. Dan ya ce su suka buga karawansu da Manchester United a wannan filin wasa, su suka buga wasanni da suka murza, kalubalen da suka fuskanta a karawa da Manchester City duka, ya ce ba bambanci ko gida ko waje, tawagar 'yan wasan sun san akwai aiki a gaban su. Kuma ya bayyana cewa wasanni 11 ba akwai dogon tafiya, akwai sauran rikici da ya rage a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ya tabbatar da cewa dan wasan sa Conor Bradley zai jinya na wasu 'yan takaitattun makonni. Sai aka masa tambaya kan kontragin Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ya tabbatar da cewa a wannan mataki dangane da maganar kontragin Muhammad Salah, ya ce shi dai lissafin da ya sani shine ɗan wasan iya rawar da yake takawa, iya ƙarin kuɗi da zai buƙata daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Yawa ya ce idan kuma yana fuskantar gwagwarmaya, shi yasa yake dole a kalli abubuwan ta ɓangarori guda biyu. Idan Salah yana fuskantar gwagwarmaya, a nan sai sun zauna su kuma sun yi nazari akan lamarin, sai yanke hukunci shin za su ba Salah kontragi ko ba za su ba shi ba. Amma kuma ya bayyana cewa watakila waɗanda suke so su biya Salah ko waɗanda suke biyan sa kuɗi a daidai wannan lokaci ba ya maganin taka rawar gani ba ne yake sa suke tunanin ya kamata a ƙara masa kuɗi. Eh, ya bayyana cewa watakila su ba ta haka suke ganin abin ba, amma mu yake har da shi kansa da sauran mutane haka suke kallon wannan lamari a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Sako ya isa, ya tura sako kai tsaye kuma ya faɗi abin da yake so ya faɗa cikin dabara. In har ka gane kalaman kenan fa. Kwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Salah jan wuya ne.
Ƙwallo 25 a gasar ajin Premier da tallafin zura ƙwallo 16. Tun Thierry Henry rabon mu da muga irin wannan kakar a wannan gasa. Yana iya karkare kakar wasa ta bana da ƙwallo sama da 30 da tallafin zura ƙwallo sama da 20. Ya karya tarihin Thierry Henry ɗin ma wataƙila. Yana iya faruwa. Salah jan wuya ne. Yawwa, yanzu a muhawara ake ƙoƙarin saka shi ta lashe kyautar Ballon d'Or. Wataƙila ya ɗago mana da ya karrama mu, yawa ya ɗago mana da mutuncin mu, kankaro mana mutuncin mu a shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta duniya da kuma shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, ya lashe wannan kyauta na Ballon d'Or mu yan Afirka. Dan ka san dama rikicin shine tun George Weah ba mu ƙara samun mutumin da ya lashe wannan kyauta ba. Wataƙila Salah ya kawo ta. Da angonmun nan fa akwai wani balarabe da yake sayar da shawarma a ɗan ƙasan angonmun nan. Ina zuwa wajen su muna labarin Mo Salah, ya san shi, shi ma ɗan ƙasar Masar ne, yana bani labarin yankin su Mo Salah da sauransu, har labarin su muke shi. Amma yanzu ya ɓace, ban sani ba ko mun cinye jarin, ko da ke ni ban taɓa cin bashin sa ba, ina ga shi cinye jarin sa, amma iya shawarma ƙwarai da gaske, amma yanzu baya nan. To bara dai mu jira mu gani Liverpool ya ne abin zai kasance, kuma ina lissafin zai kasance mata a ƙarshen wannan kara da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. In maki bai kai tazaran maki 10 sha wani abu ba ne, wataƙila a makale a matakin 11. Kuma abin da Liverpool ya kamata ta tabbatar da cewa an yi kenan a wannan wasa da za ta fafata da Newcastle United. Filin wasa na Anfield ne, gaban Kop End, magoya bayan ta gabas, yamma, kudu da arewa. Magoya bayan Newcastle suna wani duniya yawa, amma kuma wasan farko na Isak a wannan filin wasan ne kuma ya tada hankalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ka san me? Mu ajiye wannan wasa, mu je karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, duk dai a gasar ajin Premier ƙasar Ingila. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Mikel Arteta ya ce babu maganan haƙuri. Yawa, ya ce ba maganin sa haƙuri da lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Yake sai dai idan ya mutu. Abinda mai horo sun ya faɗa kenan ƙwarai da gaske a wannan mataki. Duk da cewa yanzu akwai tazarar maki 11. In sun yi nasara a wasansu da suke da shi a hannu, wanda ba shi ke da tabbacin maki a hannu ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta koma tazarar maki 9 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To ya ne kan abin zai kasance, mutumina? Ya ne abin zai kasance? To akwai sauran aiki ba. Akwai sauran aiki ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda Arteta ya ce babu maganin haƙuri. Ni ina so mu gana da shugaban magoya bayan Arsenal ne ma, dan ya san ya da Najeriya. Na san zai zo Kaduna, in yanzu zai lalube ni. Ina so in ci ta bakin sa ne kawai. Duk da ya tabbatar da cewa ya haƙura dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a fafutukar su da ganin cewa sun lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ƙasar Ingila. Amma fa a wannan karan ƙarfe 8:30 shine daidai lokacin da Arsenal za ta tinkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a wannan gasa na cin kofin Premier. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, rawar da suke taka a wannan kakar gabaki ɗaya ya kasance ne a ɓangaren tsaron bayan su. Kuma a kwanakin baya bayanai sun tabbatar da cewa a kwanakin baya bayan nan, idan muka matso da shi ma, ƙungiyar tana fuskantar gwagwarmaya wajen tare gida. Ana maganan ƙwallo kusan 13 a wasannin ta shida da suka gabata a ragar wannan ƙungiya. To bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest za ta iya samo wannan lissafin ta na ƙoƙarin tare gida. Kuma tana iya bin sahun da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ta bi ta samu sakamako a wannan kara. Maganar 'yan wasan gaba ba matsala ba ne, tana da su. Chris Wood yana kan gane su, kuma har ma ya taɓa zaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United idan dai ba na manta ba. To Arsenal a wannan karan dole ta jajirce wajen ganin cewar musamman ta mai da martani, saboda ana buƙatar martani daga gare ta duk da irin gwagwarmayar da suke. Duk da a lissafi in ka zauna ka lissafa za ka ga cewar Arsenal tana da nata damammakin a fafutukar neman lashe wannan kofi, tunda ai bai kammala cewa Liverpool ta lashe wannan kofi gabaki ɗaya ba. Amma ta ina Arsenal za ta iya mai da martani? Ba ta da ɗan wasan gaba lamba 9 wanda za ta mai da hankali a kansa ya ba ta sakamako. Ba Bukayo Saka, ba Gabriel Martinelli, an bar su da Martin Odegaard shi kaɗai domin ganin cewa ya ceci wannan ƙungiya. Abin ba zai yi ba ai ko na minti guda a daidai wannan lokaci. Kuma gashi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayanai sun tabbatar da cewa a wasannin ta guda biyar da suka gabata ba a doke ta ba a huɗu daga ci a wajen gida, kuma tana da nasarori guda huɗu a cikin waɗannan wasanni kamar yadda bayanai suka tabbatar. Arsenal, maganan gaskiya, na ji da ina bayanin cewa ɓangaren tsaron bayan su yanzu ne kamata su mai da hankali a kansa, la'akari da kuɗin da suka kashe suka cefano waɗannan 'yan wasan baya. Yanzu ne kamata su mai da hankali kuma wannan togar 'yan wasan baya su ba da sakamako. Mikel Arteta, karawansu da West Ham United, ɓangaren tsaron baya shi ya ba da su. Tsakani da Allah wannan ɓangaren shi ya ba da su. Na yi bayani kan Thomas Partey, Declan Rice, Ricardo Calafiori gabaki ɗin su, wanda ba wanda ya wani yunkuri na dakatar da Jarrod Bowen daga taɓa wannan ƙwallo. Ka gane? Ni na ɗauka ma in suka tare gidan ba a nan za su tsaya ba, har za su je su taimaka Arsenal wajen zura ƙwallaye ma a raga.
To ba sa yin koɗe yanzu, maganan gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Tsakani da Allah, Jurrien Timber yana nan makwa, wataƙila ya tafiya ya je siyo katako a ƙasar Netherlands, wa ma ya san masa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, magana ta gaskiya shine a wannan wasan sun sani in har za su iya ajiye fafutukarsu na neman lashe wannan kofi, dole su doke Nottingham Forest. Amma kuma rikicin su shine a wannan filin wasa na City Ground suna fuskantar ƙalubale ko shakka babu. Dan ko Liverpool da ta je nan ka sani sun yi gwagwarmaya, amma mai horaswa Mikel Arteta yana ganin lissafi ne kawai, ba haka yake ba, suna da damar su mai kyau kuma suna iya lashe wannan kofi ma. Dangane da tawagar 'yan wasansa, ya bayyana cewa Ethan Nwaneri yana nan lafiyarsa kalau. Kalubalen da ya fuskanta guda ɗaya shine yawan wasanni da ya fafata ne da jikinsa bai saba ɗauka ba. Shi yasa ya dingisa ya fita a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, amma ya bayyana cewa lafiyarsa kalau, zai tunkari wannan wasa. Bukayo Saka da Gabriel Martinelli, Arteta ya tabbatar da cewa suna murmurewa akan matakin da ya dace kuma suna tafiya akan hanya mai kyau, amma dai da sauransu kafin su dawo cikin tawagar ƙungiyar ta wato Arsenal. Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal bai tsaya nan ba. Ka kasa kunnen ka saurare ni a daidai wannan lokaci. Arteta ya bayyana cewa a daidai wannan gabar, idan har kana so ka lashe gasar ajin Premier ƙasar Ingila, to dole ne sai kai wani abu na musamman. Shi da kansa yake faɗan wannan ba. Yace idan har zaka lashe wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, musamman a irin wannan mataki da ake, to dole ne ka dage domin ganin cewa kai wani abin da kowa bai taɓa yi ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, musamman ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci wanda ake gabanta da tazaran maki 11 a teburin wannan gasa na cin kofin Premier. Mai horaswan ya bayyana cewa a wannan mataki a farkon kakan wasa, idan har aka tare ka aka ce maka irin wannan lokacin Arsenal ta karɓi jan kati guda biyar, ta rasa 'yan wasa da dama a ɗakin jinya, me za ka ce? Za ka yi tsammanin ƙungiyar tana tsakiyar teburi ana fafutuka da ita, amma bai da cewa suna mataki na biyu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma har yanzu suna nan a gasar cin kofin zakaru, ba su rasa gurbin su a nan zuwa gasar cin kofin zakaru ba, ba su ma adabo da gasar ba gabaki ɗaya. Amma bai da cewa wannan shine matakin da ake tsammanin ƙungiyar kasance, amma tawagar 'yan wasansa jajircewansu, nuna nagartansu a filin wasa, ƙwarewa da suke nunawa, aiki tukuru shine taimaka ƙungiyar ta kasance a irin wannan mataki. Mikel Arteta ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci in dai kana da irin wannan, to tabbas matsalan ka za ta kasance tsammanin mutane ne. Yawa tsammanin da mutane suke yi a kanka, kuma kowa a kodayaushe yana buƙatar fiye da abin da yake da shi, musamman a duniyar ƙwallon kafa. Nace muna iya maka uzuri Mikel Arteta dangane da wannan bayanin ka, maganan jan kati da maganan raunuka ƙwarai da gaske, amma dai kaman ƙungiyoyi ai suna shirya tawagansu ne akan matakin cewar rauni yana iya zuwa, kuma ka samu dama a watan Janairu, me kai da wannan dama? Ka sai ƴan ƙwallo, gashi yanzu bayanai suna alamta cewar Arsenal ma tana da kusan fam miliyan 300 a kasuwar musanyar ɗan wasa da za ta kashe a kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakan wasa. Fam miliyan 300 ake magana fa. Ƙungiyoyi nawa suke da wannan daman? To Arteta ya zo ya ce ina ba za su sai Ollie Watkins akan fam miliyan 60 ba, yayi tsada, sai dai a bar musu 40. Menene a ciki idan ka cire miliyan 40, ko in ce ka cire miliyan 60, ka sai ɗan wasan da ya lashe maka gasar ajin Premier? Tsakani da Allah. Yanzu dai gashi ba ku da wannan abu gabaki ɗaya cikin togar, ga lissafi ya kwaɓe. A wannan wasan ba zan ji mamaki ba idan Arsenal ta barar da maki. Kuma daga nan kan kenan, wanda yake cewa bai haƙura ba ma wallahi dole sai haƙura. A radon Allah bai isa ba. Ka san me? Mu dangana birnin Manchester kawai. Arsenal ɗin nan ya ishe su, na gaji ne ma tuntuni. Amma mu je birnin Manchester, akwai wasan Arsenal, akwai karawar Manchester United ita ma. Dole mu dube su ɗaya ba ɗaya kafin mu yi ban kwana ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. A birnin Manchester, sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ita ma ƙarfe 8:30 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town a filin wasan ta na Old Trafford, kamar yadda bayanai suka tabbatar. So, na ga kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes ya kwashi tawagar 'yan wasansa gabaki ɗaya. Wasu daga ciki, ko in ce ba gabaki ɗaya ba, dan su Manuel Ugarte, Joshua Zirkzee, kamar yadda bayanai suka tabbatar, su ne aka ji aka ɗan yi sharholiya, aka ci abinci domin ganin cewa an ɗan samu ƙara samun fahimta da abin da ya dace a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma kaga shirmin da zai a karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ai. To shine dai, amma United za ta yunkuri ne a daidai wannan lokaci domin ganin cewa ta ka ƙarshen gwagwarmayarta a wato wasanni da take fafata a daidai wannan gabar. To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town dai ƙungiya ne wanda ta kasance kamar ita ma duk wanda ya kama ta yana hayewa ne ta kanta kawai wuce. Da in baka manta ba, da ita ne City ta yi amfani ta nuna mana cewa kamar ta dawo, suka zira musu ƙwallo shida aka wuce wajen. Kuma nan kan ma a wajen gida ƙungiyar ta City ta bi ta har filin wasa na Portman Road ɗin ta musu shegen duka idan baka manta ba. To Manchester United ita kuma yanzu filin wasa na Old Trafford za a zo, wanda a wannan filin wasa United gwagwarmaya take alajin Allah.
Tana fuskantar ƙalubale ko shakka babu a cikin wasanni da take fafata. To a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United shin za ta iya ƙara taka rawar gani ne kamar da ta taka a mintuna 20 na ƙarshe karawansu da Everton, ko gwagwarmayar da muka saba gani suna yi shine abin da za su zo su yi a wannan karawa? Matsala ne shine in na fara maganar su ma sai in fara tunanin 'yan ƙwallo irin su Diogo Dalot wanda ba da ƙwallo ma aiki ne idan ka ce mutum ya ɗauki ƙwallo ya ba ɗan uwansa. Mazraoui ma na ga fara bin wannan hanya. Su je su kalli Patrick Dorgu su koyi yadda ake ƙwallo don Allah. Su kalli Patrick Dorgu ya nuna masa ga yadda ake, in an taka ƙwallon ga mutum zaka zaɓa ka bawa. Zai kuma da maka da kayanka in ka saka kanka a mataki mai kyau. In ka je ka tsinci kanka a mataki mai kyau ka saro wannan ƙwallo wa 'yan wasan da suke akwatin yari na 18 shikenan. Da ba dan na'urar VR ba, da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ta saka su a cikin tashin hankali a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya kuma gashi yanzu tazaran da ke tsakaninsu da mataki na 12 a gasar ajin Premier, na matakin da ke tsakaninsu maki kai da ke tsakaninsu da matakin samun tikitin danga nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa mataki ne maki 12 ne tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. To United a daidai wannan lokacin wataƙila ma ya kasance a kakan wasa mai zuwa ba za ta dangana domin murzali da a ɗaya daga cikin manyan gasanni na nahiyar Turai ɗin ba ma gabaki ɗaya. To ya za a yi haka ya faru? Za ka ji bayanin da mahukunta suke shirin yi a cikin sassanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Yawwa, bayani na gaskiya shine Manchester United babban matsalanta shine maganar zura ƙwallo a raga. Babban matsalanta shine maganar zura ƙwallo a raga. Rasmus Højlund da shi da Joshua Zirkzee ba su zura ƙwallo ma a shekara ta 2025 gabaki ɗaya. United a wannan kakan ta murza wasanni 10 a gasar ajin Premier ba ta zura ƙwallo ba. Wanda in har ta murza wasa 11 tabbas ta kare tarihi mafi muni a tarihin Manchester United, ta kuma kafa sabon tarihi na lashe wasa na fafata wasanni 11 ba tare da sun zura ƙwallo a raga ba. Gwagwarmaya a farkon wasanni. Wasanni guda bakwai Amorim ya horas a filin wasa na Old Trafford, an duke shi a biyar daga ciki. To yaya abin zai kasance? Shine bayanin na gaskiya a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta sani akwai tashin hankali a gabanta. Amma kuma tashin hankali ina ga zai ɗan takaita idan har suka duba suka ga cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Ipswich Town gwagwarmaya take a daidai wannan lokaci gaskiya. Rabansu da su yi nasara a filin wasa na Old Trafford tun shekarar 1984. Yawwa, lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan lokaci kamar yadda bayanai suka tabbatar ta yi rashin nasara kenan da ƙungiyar ta Ipswich Town a filin wasa na Old Trafford. Kuma a wannan lokacin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United shine wasan da ya kasance na ƙarshe da ta zura ƙwallo aka tafi hutun rabin lokaci tana jin ragamar wasa aka da aka warware ƙwallo aka doke ta a wannan wasa. Shine bayanin a daidai wannan lokaci. Ipswich ta sani cewa tabbas a wannan kakan a wajen gida ta fi ɗaukan maki. Dan ta ɗauki maki 10 a wajen gida, ta ɗauki maki 7 ne kuma a cikin gida. To ta ina ne Ruben Amorim da tawagar 'yan wasansa a daidai wannan lokaci za su yi amfani da wannan dama domin ganin cewa sun taka rawar gani a wannan wasan, akalla sun ɗan taushi magoya bayan ƙungiyar. Ka san matsalar shine a duk lokacin da suka tsinci kansu a gida, a nan ne suke fuskantar ƙalubale 'yan wasan ƙungiyar. Tsoro suke ji a fuskantar ƙalubalen su shine suna ganin in ba su taka rawar gani magoya bayan za su zage su. Menene abin da yake damun su? Sai Allah kawai shine abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. To Ruben Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da cewa babu sabbin 'yan wasa da za su da daga ɗakin jinya. Ya bayyana cewa ana samun ci gaba kan ƙwarai da gaske, amma babu sabon ɗan wasa wanda zai da tawagar farko na Manchester United. Ya tabbatar da cewa ɗan wasa wato Mason Mount zai dawo amma nan ba da jimawa ba. Duk da ba a saka ranar dawowarsa ba, amma bayyana cewa ya sha gaban Luke Shaw a yunkurinsa na murmurewa domin ganin cewa ya dawo. Kaga idan ana maganan wai rage kuɗaɗen albashi, rage menene, rage menene, kaga irin waɗannan 'yan ƙwallon da sallaman mutane da ake aiki su ya kamata a sallama. Nawa Mason Mount yake karɓa? Wasa nawa ya buga? Nawa Luke Shaw yake karɓa? Wasa nawa ya buga? Su ne ya kamata duk a raba su da aikinsu a cikin wannan sansanin ga maka. A kore su sai a bar mutane su ci gaba da aikinsu a cikin wannan sansani na Manchester United. Kafin mu je ga wannan mataki, mai horaswa Ruben Amorim ya bayyana cewa baya a daidai wannan lokaci baya jin matsin lamba ko na minti guda da yake cikin sansanin wannan ƙungiya. Ya bayyana cewa magoya bayan ƙungiyar tabbas suna ƙoƙari domin nuna cikakkiyar goyon bayan su a cikin wannan ƙungiya ta Manchester United, kuma suna jin daɗin wannan goyon baya. Amorim ya bayyana cewa ya fahimci mutane da suke sukar ƙungiyar, suke sukar irin salon wasan da yake buga da kuma waɗanda suke sukar sa ma gabaki ɗaya. Inda ya bayyana cewa idan har ana so a ga canji a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, to dole ne su zauna su kalli abubuwan da suke su kuma yi yunƙurin gyara kamar da mai horo sun ya bayyana. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci Ƙungiyar ta Manchester United tana wani mataki ne na daban a cikin filin wasa da kuma wajen filin wasa, wanda ya kasance mataki na ƙalubale. Yawwa, ya bayyana cewar mataki na ƙalubale kuma ya kasance da ƙalubalen shine rashin rawar gani da tawagar ƙungiyar take taka a filin wasa, shine abin da yasa a cewar mai horaswa shine abin da yasa mutane suke rasa aikinsu a cikin wannan sansani na Manchester United. Nace masa a'a Ruben Amorim, kar ka ɗauki wanda laifi bai shafe shi ba ka ɗora masa, tsakani da Allah. Ta ina bayanin maganar rashin takarar gani a filin wasa ya shafi waɗannan ma'aikata da ake sallama? Bayani na gaskiya kenan a daidai wannan gaban. Ka ce 'yan wasan ku ba su iya komai ba, sa ƙoƙari kawai shikenan. Kuma magana ta gaskiya shine a daidai wannan lokaci bayanan sun tabbatar da cewa ka gane a United lokacin da Ineos suka zo, United tana da ma'aikata 1,140, yanzu sun kai mutum 700 ne, saboda an rage, an rage, an ƙara ragewa, kuma ana nan ana kan lissafin ragewa, saboda yanzu sun koma mutum 700 idan muka bari da rage-ragen da aka yi, wanda ya kasance 300 ƙasa da mutane ma'aikata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take da su. Kai hasali ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ma'aikata da take da su mutum wato 700 ne da 23 a daidai wannan lokaci game da bayanai suka tabbatar, wanda ita ma ta zarce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To tambayan shine wai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin nan kam bata fi waɗannan jerin ƙungiyoyin ma'aikata da ya kamata a ce sun mata aiki ba ne? Maganar gaskiya, saboda United tana da abubuwa da yawa da take buƙatan a yi mata, ba kamar kowace ƙungiya ba ce, amma kuma ita take rage ma'aikata. To waye zai wannan aikin? Wataƙila su Jim Ratcliffe ne zai saka gajeren wando ya fito. Shine bayanin a daidai wannan lokaci kawai shine. To ana lissafin har su kan suna nazarin cewar suna rage ma'aikata ne da rage albashi na cewar nan da shekaru 4 gasar cin kofin Europa kawai za su dinga zuwa. Allah ya sauke. Ya kamata kawai maganar gaskiya yanzu sauya salo ne gabaki ɗaya. Dan akwai wani bayani da aka min da safe na cewar ƙwarai da gaske sauya salo su tafi irin salon da Arsenal ta yi. Ka gane? Za su kira ku ne su zaunar da ku 'yan wasan da ba sa buƙata, su yarjejeniya, ba ma bukatan ka wani amma kai haƙuri. Za mu cire ka a cikin lissafin ƙungiyar mu gabaki ɗaya. Za mu cire ka a cikin littattafan kuɗin albashi, za ka je ka nemi sabuwar ƙungiyar da kake so ka dangana. Amma kuma a duk ƙarshen shekara ribar da muka ci, idan muka tashi cire riba a cikin wannan riban za a biya ka kuɗin da kake bin bashi. Shikenan. Abin da Arsenal take nan yanzu ta biya dukkan 'yan wasan da tsaffi da suke bin ta bashi duka, sai kuma ta koma cefano 'yan wasa matasa masu ƙarancin shekaru da kuma masu ƙarancin kuɗi, ta kuma mai da hankali akan ƙaramar tawagarta. To United tana da ƙaramin tawaga, amma kuma ta ina take da mutane wanda za su yi mata wannan dogon binciken su kawo mata matasan 'yan wasa masu ƙarancin shekaru wanda za su taimaka ƙungiyar. Gashi Amorim yana buƙatar salon wasa irin nasa da kuma wasu 'yan wasa wanda ba a ko ina ake samun su ba su zo cikin wannan sansani su murza masa leda. Irin su Patrick Dorgu shine kaɗai abin da zai taimaka masa a cikin wannan sansani na Manchester United. Manchester United dai a yunkurinta na ganin ta tsallake wannan ƙalubale da take fuskanta, ta tabbatar da kammala ɗaukan Christopher Vivell akan yarjejeniya na dindindin, amma kuma ya amince rage albashinsa. Wanda hakan ya nuna irin wato jajircewa da kuma so aiki da yake a cikin sansanin Manchester United kenan. Babana na gaji ne, na gama karewa billahi lazi, wuya na ciwo yake saboda dama ina mura, kai na ciwo yake, baki na ma ciwo yake saboda na yi magana da yawa. Ka san me, mu karkare ta a cikin sansanin City kawai. Karfe 8:30 ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta kai ziyara filin wasa na Tottenham domin tunkarar ƙungiyar ta Tottenham. Ka san me, a daidai wannan lokaci mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham Ange Postecoglou yana ƙoƙarin kafa tarihi ne. Yana ƙoƙarin kafa tarihin doke jerin ƙungiyoyi daga birnin Manchester duka biyu sau uku a kakan wasa guda ɗaya. Ka san a wannan kakan ya yi wa Manchester United gida da waje a gasar ajin Premier, ya kore su a gasar cin kofin Carabao. Haka zalika Manchester City ya doke ta a gasar cin kofin FA ne ko Carabao ne ta ƙasar Ingila, Carabao ne suka doke su ma. Sun doke su a gasar Carabao, sun doke su a gasar ajin Premier ƙasar Ingila, gashi yanzu suna ƙoƙarin ƙara doke su a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. United dai tun da ta doke Manchester United, ko in ce Tottenham kai afwan, tun da ta doke Manchester United ta gano lissafin ta. Yawa dan gashi ta lashe wasanni uku a jere yanzu. Ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich, ta ɗauki fansa, ta bi Ipswich har gida, ita ma ta doke ta har da ci 4-1 a gasar ajin Premier ƙasar Ingila. To, 'yan wasa ne suke dawowa daga rauni ba ɗakin jinya, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ne suke ta dawowa. Yawa yanzu gashi suna yunkurin samun nasara a wasa na huɗu a jere wanda zai kasance karo na farko tun shekara ta 2023 a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Kuma ka san duk inda aka yi maganar City za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Tottenham, magana ake ta Dejan Kulusevski. Duk inda Kulusevski ya ga City shikenan Kulusevski ya da kan ganiyansa. Ai kaga wata ƙwallo mai yaji, wata ƙwallo mai siga da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town din a gasar ajin Premier.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tare da mai horaswa Pep Guardiola sun tsuguna karo na farko ƙarƙashin jagorancin mai horaswa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta musu duka a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Etihad ɗin ta wato Manchester City, kamar da bayanai suka tabbatar. Gashi sun fuskanci ƙalubale na zira ƙwallo babu Erling Braut Haaland, amma gashi yanzu Pep ya tabbatar da cewa Erling Braut Haaland ya dawo fagen atisaye, amma fa bai tabbatar da cewa zai murza wannan wasa ko ba zai murza ba, tun da gashi City an duke ta a wasannin da uku cikin huɗu da suka gabata. Real Madrid ita ce ta shuka tsiya wajen doke ta sau biyu a cikin waɗannan wasanni guda uku, sai Liverpool kuma gashi a wasannin ta guda tara da suka gabata a wajen gida, ƙungiyar ta Manchester City nasarori biyu kacal take da shi, kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa wanda duka nasarorin dai a daidai wannan lokaci sun zo ne a karawa da Leicester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town. Akwai rikici a gaban su ba. Tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Tottenham a wannan mataki akwai ƙalubale. Pep Guardiola dangane da Erling Braut Haaland ya bayyana cewa sun sani dan wasan ƙwarai da gaske, za su sani kai in har aka kammala atisaye kafin zai yanke hukunci na cewa zai iya tunkaran wannan wasa ko ba zai iya ba. Amma shi da kansa ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci tabbas dan wasan ya ji daɗin jikinsa kuma yana kan murmurewa. Pep Guardiola mai horar da 'yan wasan City, da aka masa tambaya shin wai ya ne kam wannan yunkuri da yake na farfaɗo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City shine abu mafi ƙalubale da ya taɓa a tarihinsa na horaswa, ya bayyana cewa ko kaɗan ya yi abubuwa wanda suka fi haka, kuma ya ma sake gina wannan tawaga na Manchester City shekaru da dama da suka gabata, wanda yanzu bayan shekara 9 tabbas wannan ƙungiya dole a sauya ta, kuma wannan ba shi ba ne kalubalen sa mafi girma da ya taɓa fuskanta a tarihinsa na horaswa. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City, dangane da maganar sabbin 'yan wasa da yake fino a watan Janairu, ya ce duk suna nan suna taka rawar gani. Ya ce ɗan wasa Abdulkadir Khusanov ya murzale da akarawa da Chelsea, Lyon Orient, Newcastle United, Real Madrid da Liverpool da ka nuna iyawarsa ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci shi ma Umar Marmoush haka yi. Nico Gonzalez ma jinjina masa kawai, inda ya bayyana cewa a duk lokacin da Victor Reis ya samu lokacin murzali da a cikin sansanin City tabbas zai taka rawa shi din ma. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Manchester City za ta yi yunƙuri na ganin cewa ta da kan ganiyarta. To a cewar rahotanni, a yunkurin City a daidai wannan gabar na ganin ta sauya tawagar da ta kuma inganta tawaga, har ya zuwa yanzu bata ga 'yan wasa cewa tabbas za ta sallami da yawa daga cikinsu ba a kasuwar musanyar 'yan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Amma dai rahotannin sun bayyana cewa babu wani koma baya a cikin lissafin da na sauya tawaga gaba ɗaya, inda ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci a cewar rahotannin da yawa daga cikin 'yan wasan za su bar ƙungiyar, musamman idan aka samu tayin da ya dace da su. Kuma tuni Hugo Viana kai ya shiga tattaunawa tare da ɓangarori daban-daban domin ganin cewa ya shirya wato buɗe ƙofa waɗannan 'yan wasa da City ba ta buƙata su dangana sabbin ƙungiyoyin da suke son dangana, domin ganin cewar ƙungiyar ta Manchester City ta saita kan ƙungiyar ta da kan ganiyarta a kakan wasa mai zuwa. Ka san me? Mu tara a faifan bidiyo na gaba kawai. A daidai wannan lokacin da ke cewa mu kasance lafiya.